Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa Manjo Janar Faruk Yahaya a matsayin sabon babban hafsan sojin ƙasar nan kwanaki 6 bayan rasuwar Lutana Janar Ibrahim Attahiru. Shugaban gamayyar ƙungiyoyin Arewacin Najeriya Sharif Ashir Nastura ya ce wajibi ne matuƙar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na fatan ganin demokuraɗiyyar ƙasar nan ta ƙarfafa, to fa yake amfani da ƙarfin iko akan gwamnoni domin saita musu sau. Za ku ji abin da haka ke nufi. Shugaban riko na jam'iyyar APC jihar Kano Honorable Abdullahi Abbas ya ce abin da idanunsa suka gane mai yayin taron rabon tallafi da shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa ya yi ga matasa 1,002 ya tabbatar masa cewar Kumbotso ta ɗauki layi saɓanin yadda take a baya. Duk dai ta cikin wannan shiri na kowane gauta. Masauraro, Assalamu alaikum, Khalid Shatima ne ke muku sallama ta cikin wannan shiri na kowane gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Kwanaki 6 bayan rasuwar babban hafsan sojin ƙasar nan Lutanan Janar Ibrahim Attahiru, yanzu haka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa Manjo Janar Faruk Yahaya a matsayin wanda ya maye gurbinsa da kyakkyawan fatan ɗorawa kan nasarorin da marigayin ya cimma a ƙoƙarin inganta lamuran tsaron ƙasa ta Najeriya. Sanarwar hakan dai na bayyana ne ta shafin rundunar sojin ƙasar ta Twitter yau Alhamis. Kafin da naɗin nasa, Manjo General Faruk shi ne ke jagorantar yaƙi da ƙungiyar masu tayar da ƙayar baya ta Boko Haram. Kazalika ya taɓa riƙe matsayin kwamandan rundunar sojin ƙasa ta matakin farko. Gabanin dai wannan lokaci, 'yan Najeriya da dama sun ta zuba idanu domin ji da ganin wanda za a ɗora wannan nauyi mai cike da ƙalubale a gabar da ƙasar ke fuskantar ayyukan ta'addanci a salo iri daban-daban. Baya ga wannan ƙalubale dai na tsaro, akwai matsalar talauci a tsakanin al'umma da kuma tsadar rayuwa wacce manazarta suka daɗe da yin itifaƙin cewa dai ya ta'azzara ne a dalilin irin shakar mutuwa da gwamnoni ke yi wa ƙananan hukumomi. Ƙananan hukumomin da ake jin cewar makasudin samar da su bai wuce domin kusanto da gwamnati ga talaka ba, ta yadda su ma dai za su ke morar raman demokaradiyya. Amma kuma dai abin takaici, hawan kawarar da gwamnoni ke yi musu ya sa ko kaɗan kwalliyar ba ta biyan kuɗin sabulu. Duk wada irin barazanar da shugaban ƙasar da kansa ya yi wa gwamnonin da kuma su kansu shugabannin ƙananan hukumomin kan sanya idanu tare kuma da hukunta duk wani gwamna da ya ci gaba da ƙoƙarin yi wa kuɗaɗen nasu hawan ƙawara. Sharif Ashir Nastura shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya, ya ce tun da farko Bahaushe ya yi gaskiya da faɗin cewa dai har sai bango ya tsage sannan ƙadangare ke samun kafa. Ma'ana dai sabakacin shugaban ƙasa ta fuskar yin amfani da ƙarfin iko akan gwamnonin ya sa suka miƙe kafafunsu tare da cin karensu babu babbaka.
Wannan maganar gashin kai na ƙananan hukumomi da ita hukumar judiciary da su, wannan abu ne wanda tintin ya kamata a tabbatar da shi, kuma haka yake bisa kundin tsarin mulkin ƙasa, kamata samu wannan abin da ya kamata ya sama kenan. Amma wato daga 1999 da muka dawo wannan demokuraɗiyya ɗin aka faro ta, sai aka yi wani sakarci ko aka yi wani sake, ya zamanto gwamnoni an ba su wata irin fawa, su suke da iko na zaɓar shugabannin jam'iyya a kowane mataki a jiha, sannan su suke da iko da ƙarfi wajen tabbatar da waye zai zama shugaban ƙasa ko shugaban jam'iyya a ƙasa. To wannan damammakin da ya suka samu, su ne suka yi amfani da su suka dinga yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kama karya da kuma rusa harsashin tubalin da aka saka na shugabanci a ƙasar gaba ɗayansa. Wannan abin da kake gani na ƙananan hukumi yana daga cikin abin da ijanyo mana wannan musibar tashin hankalin da muke fama da ita ta wato wannan 'yan ta'addan a ƙauyuka, ƙananan hukumomin nan da muke da fama da shi. Yana da gaske saboda yanda gwamnonin suka talauta ƙananan hukumomin, ya zamanto albashi kurin suke miƙawa nan gurin, babu wani ayyuka na raya ƙasa da suka bari a hannun ƙananan hukumomin. Sannan irin ɗan abin nan da ƙananan hukumomi suka saba yi na assistance da ake taimakawa, wato tallafi da ake taimakawa 'yan ƙananan hukumomi, masu makarantu, 'yan makaranta, marasa lafiya wanda suka gamu da wata annoba ta gobara ko ruwa ko wani abu makamancin wannan abu, sannan kulawa da gyaran motocin noma da ake ba da su haya a ƙananan hukumomi, taimaka manoman kansu daga ƙananan hukumomi, gyaran ƙananan tituna a ƙananan hukumomi ɗin, kulawa da asibitoci da magunguna na asibitoci.
A ƙananan hukumomi duka, saboda an daina ba su wannan kuɗaɗen, duk wannan abu ya yanke. Saboda haka babu wani wasu abubuwa na tattalin arziki da suke juya cikin ƙauyuka, hedikwatocinsu da ƙauyukansu. Shi ya janyo masifar talauci ta zafi a wayannan ƙauyuka, har muka zo muka waye gari da wannan abubuwa na ta'addanci da rigima, ya zamanto mutane suna ɗaukar makami suna yin abin da suka ga dama. So dama in dai akwai talauci a guri, to ba za ka raba harkar laifuffuka da wajen ba.
Sharif Ashir Nasura kenan, shugaban gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya. Wannan ta baiwa matashi Muzammil Lulu daga yankin ƙaramar hukumar Gwale cikin jam'iyyar PDP damar ɗorawa da faɗin cewar al'ummar Najeriya ko kaɗan ba sa jin daɗin shugabancin jam'iyyar APC a ƙarƙashin Muhammadu Buhari, musamman ma dai idan an yi batun arewa ba.
Ka sani cewar mu 'yan arewa muna cikin tsaka mai wuya. Ya kamata shugaban ƙasa daga arewa kake, kuma ya kamata ka fidda mu daga cikin wannan kangi da muke ciki. Yanzu yayin nan da ake ciki, ka duba gani a arewa, duk wannan tashin hankali da ake a arewa ake. Mai girma shugaban ƙasa, ya kamata ka kafa wani team da zai shigo cikin arewa, wanda zai taho da murya ɗaya, ya shiga ya fita sako da loko, a fidda mutane daga cikin wannan kangi da wannan hali da al'umma suke ciki. Domin mutanen Najeriya, mai girma shugaban ƙasa, sun zaɓe ka ne a matsayin zaka iya. Lokacin da ka fito takara, lokacin da al'umma talaka ya fito yana kuka, yana birari, yana sai kai sai kai, kowa a Najeriya babu wanda bai fito yayi ka ba.
Muzammil Lulu, duk ƙoƙarin nan da shugaban ƙasa yake yi, kana ga yana tura sojoji guri-guri domin su daƙile. Kwanan nan aka tura matan sojoji hanyar Kaduna Abuja, aka tura sojoji sama da 6,000 jihar Zamfara.
La kaji ai shi sa nake gaba, idan haka dimokuraɗiyya nake sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk mutumin ɗan Najeriya a wannan karnin, a wannan kadamin, babu wani mutum da zai gaya ma cewa wai ya san daɗin dimokuraɗiyya. To don haka ya kamata ya ajiye wani bambance-bambance, ya zo ya kalli Najeriya, ya kalli yankinmu na arewa, musamman yanzu arewa tana cikin tashin hankali.
Ƙoƙari fa yake ta kowace hanya domin ya ga rayuwa ta sauƙaƙa ga talaka.
To ai shi sa na gaya ma, yan talakan ne yake cikin wani hali, mu ne muke cikin talaka, muke gaya masa cewa talakan Najeriya yanzu yana cikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Matashi Muzammil Lulu, ɗan jam'iyyar PDP a Gwale. Yanzu yankin ƙaramar hukumar Kumbotso da muka jiyo wani taron tallafi na rabon jari ga mutane matasa maza da mata 1,002 da shugaban ƙaramar hukumar Honorable Hassan Garban Ƙauye Farawa ya kaddamar a karo na biyu. Yayin wannan taro mun jiyo shugaban jam'iyyar APC na riko na jihar Kano, Honorable Abdullahi Abbas, na fayyace farin cikinsa dangane da sabuwar Kumbotso da ya ce idanuwansa sun gane masa.
Tun da aka fara empowerment da ciyamomi, ina tabbatar muku babu ciyaman din da na je karamar hukumar sa don magana empowerment. Amma ga na a Kumbotso. Abin da ya sa na zo Kumbotso, ina so in zo in gani da ido na. Gaskiya ne Kumbotso sabuwa ce? To na zo na ga Kumbotso sabuwa tun kuma an burge mu abin da ake a Kumbotso. Na zo Kumbotso na ga mutane da samari a zaune ana sauraron empowerment da za a yi. Da da ne aka zo Kumbotso, da za ɗauko makami kwari da baka botso a ce za ta yi. Muka ce wannan ba zai saku ba, ci dole a kawo gyara a Kumbotso, kuma alhamdulillahi mun kawo tanka Kumbotso. Kuma idan ka samu kwamandan yaƙi ka ba shi tanka, yaya ra'ayi ta yaƙi. To muna gaya wa Rabi'u Musa Kwankwaso, muna gaya 'yan Kwankwasiya, Kumbotso, Kumbotso, 'yan Kumbotso, ba abin da za ku ga mana a wannan zaɓe da za mu yadda ko mu muku afuwa. A wannan zaɓe da za a zo na ɗan majalisar jiha, na ɗan majalisar tarayya, na gwamna, na shugaban ƙasa, sai mu ci Kumbotso. Wanda yake zaton wasa muke faɗa, to Allah ya kai mu lokacin zai gane wasa muke ba. Kai da ganin ciyaman ɗin nan ka san shirin cin zaɓe muka yi.
Bayan kammala jawabin shugaban jam'iyyar APC Alhaji Abdullahi Abbas, shi ma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotsan Honorable Hassan Garban Ƙauye Farawa ya ɗora da faɗin cewa dai wannan nasara bata tabbata ba sai da haɗin kai na shugabancin jam'iyyar APC a Kano.
Yadda farin kayan nan yake haka zuciyarsa take. Dan sarki, jikan sarki, Alhaji Abdullahi Abbas Sanusi. A wannan kwanaki guda 100 mun samu dama mun gudanar da ayyuka na raye ƙasa daban-daban a wannan ƙaramar hukuma. Na gaya al'ummar jihar Kano baki ɗaya cewar a wannan kwana 100 mun yi akalla ayyuka guda 50 mun gama su, ko ba abu mu ko sisi. Akwai aiki guda ɗaya da muke aiwatarwa a wannan ƙaramar hukuma. Duk kwana 2 akalla muna zartar da aiki, wanda wannan Shi ya ba mu dama muka samu yin ayyuka akalla guda 50. Ɗan daga ciki mun ziyarci gurare kamar 10 a yau tare da majalisar kansiloli da sauran abokan aiki. Mun ziyarci mazaɓan Mariri, yadda muka gina aikin masallaci a garin Farawa, general renovation wanda ya lashe kuɗi kusan naira miliyan 2. Mun gama, mun biya, ba abin mu ko kobo. Ko transformer da mai girma gwamna ya bamu a garin Farawa, yau shekarar ta uku an kasa haɗa wannan transformer, kuma transformer wannan gari tana lalacewa, ana shifting kwana 2 da wuta, kwana 2 babu. Mun nemi dan kwangila, an ba mu bil, mun tada bil a tebur, za a kashe naira miliyan 5 da wani abu. Mun tafi mun nemo ragi a naira miliyan 3,800 da wani abu. Je wajen wannan transformer, an gama haɗa ta, ko ake jira su sauke wuta a fara shan wuta. Don ka yadda akwai asibiti wanda na asasa ta ina mataimakin shugaban karamar hukuma, wanda mai girma gwamna ya sa hale aka kashe miliyan 12 a wancan lokaci aka gina shi shaka tafi. A wannan kwana 100 na saya wannan asibiti fili na jikinsa akan kuɗi naira miliyan 3. Mun saya, mun biya, ba abin mu ko gurin ka yadda. Bayan mun sai wannan fili, mun rubuta mai girma gwamna, ya ba mu dama, muna nan mun fara gini, yana DBC level, za mu gina maternity da labor room na naira miliyan 9.5 a wannan asibiti.
Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa kenan, zababben shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso. Daga Kumbotson sai yankin ƙaramar hukumar Nasarawa da Honorable Hamza Adamu Nuhu, tsohon mataimakin shugaban ƙaramar hukumar. Shi ma muka jiyo yana yin waɗansu kalamai yayin rabon takardun ɗaukar aiki a ma'aikatan gwamnatin tarayya ga waɗansu matasa biyu da Nasir Ali Ahmad ya samar musu, har ma yake kiran al'ummar ƙaramar hukumar da kada su yi sake su rasa irin wakilci na Nasir Ali Ahmad.
Abin da ake nufi da NAMA, Nigerian Airspace Management Agency. Wannan guri, abin da ya bani mamaki, aka ce muna an samo mutane aiki a NAMA. Muka je manajan gurin ma na yi training ɗinsa. A wannan offer za a bayar again, an sake barawa akwai wanda zai shiga NAMA. To wannan dan masa tarayya da kuke kallo, ni abin da zan gaya mana a nan gurin shine ana cewa da asara gwanda gidajenci. Idan ya silale mana, wa'anda za su zo daga 'yan uwansu sai 'ya'yansu sai 'ya'yan matansu, ba ruwansu da wasu mutane. Saboda haka ina so ku gane abin da muke buƙata a siyasa ba wai ka tara kuɗi ba, ka yi motoci da gidaje, a'a. Yanzu wanda aka nemo wa aikin nan, gobe dan majalisa yana kwance zai buga mutum waya, a'a akwai wani abu kaza, in za a taimaka za a taimaka. To wanda suka samu aiki a NAMA, ina so in gaya musu daga NNPC a Najeriya a albashi sai NAMA. Ni na yi ritaya, kuma har gobe duk wata ina karɓar pension. In na gaya muku pension da nake karɓa, darakta a Kano baya karɓa. Na zo na fada siyasa, na zama mataimakin shugaban karamar hukumar Nasara da Ahmed Ali muka yi. Mu aikin da yake gaban mu yanzu, yaya za a yi ya ci zaɓen gaba? To ina kira ga duk wanda ya samu wannan ofa din, ku kare mutuncin mu, ku zama ambassadors mu, kuma dole ka rinka karatun da za ka yi karatu ko ma waye ya samu. Duk wanda ya samu aikin nan a NAMA na air traffic control, in Allah ya yarda kafin ma ya je gurin zan bayar da comment, zan ba shi abubuwan zai zauna domin ya tafi, domin mu kare mutuncin kanmu da kanmu. Nasiru Alhamed muna magodiya. Duk wani mutumin da yake tunanin cewa a'a ko bai ban mai arziki ba ko bai samu kuɗi ba, mu abin da yake mana, wannan abin da ake muku ya gama biyan mu. Domin ba mu san me za ku mu ba a gaba ko jikokinmu. Saboda haka dole mu ba ku goyon baya, kuma ku sani ko barin jam'iyyar ya ɗauki wata, wallahi tallahi muka bi muka zaɓe shi, za a ci gaba da wannan abun. Mun gane shi ne ya gane mu 'yan Nasarawa ne.
Honorable Hamza Adamu Nuhu kenan, tsohon mataimakin shugaban karamar hukumar Nasarawa. Nasarawa da muka sake samun bakuncin matashi mai kana zara, wanda ya zo da kalamai na yabo ga shugaban karamar hukumar birnin Kano Honorable Faiza Alfindiki. Ko da dai gabanin yaba masan, ya yi wa Kwankwasiya ɗan biki irin na siyasa.
Mu kuma tabbatar da al'ummar jihar Kano cewa maganganun muke ta faɗa a baya na cewa Kwankwasiya ba za su shirya ba, an riga an gama. To daga wannan rigima ta balle a tsakanin nan, mun yadda cewa babu shiri, kowa yi ta kansa. Magana Kwankwasiya a Kano an gama, sai dai a tuna an taɓa yi da su da gwamnati. Sannan mu gode wa Allah, mu gode wa al'ummar ƙaramar hukumar Birni. Wannan kwana 100 da Fa'iza Alfindiki ya nuna ƙaramar hukumar Birni shi a gabansa, kuma ƙaramar hukumar Birni Allah ya kawo mata mutumin da take buƙata tintintini. Duba daga sanda Fa'iza izo, abubuwa guda uku ya fara riƙa. Farko, ina zuwa ilimi wanda daga gidan ya fito, duk inda ya je sauka karatu ina ba da abu mai kyau ga mahaddata Alƙur'ani. Abu na biyu, ya yi ƙoƙari Adamu ya haɗa kan siyasar municipal, an daina rigingimu, ana cin abinci a kwano ɗaya. Abu na uku, na ɗanɗan da na kujeru daga SSA zuwa SA, ya naɗa mutane masu amfani wanda za su taimaki ƙaramar hukumar Birni. Farko ya ɗauko Habu Lele, wanda masanin harkar wasanni ne, ya bashi mai bashi shawara akan harkar wasanni, da Salisu Haruna ya kasai ya bashi babban mai bashi shawara akan Harkokin siyasa na ɗana wanda i da dama wanda ya nuna cewa ƙaramar hukumar Birni dama uwa ce maba da mama, kuma dukkanin ciyamomi muna kira ku yi koyi da ƙaramar hukumar Birni domin abin da Fa'izu yi, to ina so mu tabbatar muku a cewa ya riƙe amanar gwamna kuma ya nuna gwamna baccinsa da ido huɗu.
Matashi mai kana zara. Wannan ta baiwa Auwalu Waro mai zane na jam'iyyar APC damar ɗorawa da faɗin cewa samun jajirtaccen kuma adalin gwamna kamar Gwamna Abdullahi Umar Ganduje da ya taimaki al'ummarsa abu ne mawuyaci da aka taɓa gani a Kano. Illa iyaka ƙalubalen kawai shine har yanzu babu wata ƙwaƙwarar suturakta a siyasance ta gidan Gandujiya wacce ke da buƙatar samar da ita yayin da ake tunkarar shekarar zaɓe ta 2023.
Gaba ta yi da mai girma gwamna a yanzu watanni ne suka rage mana, zangon mulkin ka ya kusa tafiya, amma har yanzu ƙorafe-ƙorafe da kuma tashin hankalinmu su waye za su iya zama halifofinka a jihar Kano? Kana da masoya, amma har yanzu a nuna structure a ce ta gidan mai girma Abdullahi Umar Ganduje ce babu, sai dai tsantsar al'umma da ka taimaka wa'anda har yanzu buƙatar su su bi ka ko da gwamnati ko ba gwamnati, sun sadaukar da rayuwarsu cewar kai ne ubansu, kai za ka taimake su, su za su yi ma tsari na siyasa a kowane mataki. Matasan nan Allah ya baka su, 'yan siyasa, 'yan kasuwa irin su Tijjani Jare wannan, mun ga ƙoƙari da suka ringa yi akan fafutukar sai gwamnatin ka ta dawo ta dore. Mun ga ƙoƙari da suke yi na wajen kashe ma wuta da fitintunu na ƙasa, ba sai an zo gare ka ko an yi ado da burga akan cewar lalle suna su ba ne. Tijjani Imamu Zarewa, ko ka yadda ko kar ka yadda, mun sani mun kuma yadda da irin tsarin salon siyasar ka tun talatai mu muka san ka. Lokaci ne yayi a yanzu da ake ƙoƙarin shiga zaɓen shugabancin jam'iyyar APC a Kano, ka fito ka gwada baiwar da Allah ya baka.
Gaya maka yana neman shugabancin jam'iyya ne?
Sai yana buƙata, mu buƙata muke matasa ƴan uwanmu kullum mu gansu su ne a layi, wata illa wutar kai maka.
Ba ka ji ana ta cewa matasan an jaraba su sun ba da kunya?
Ina so in gaya ma nagartar wa'annan matasan da kuma amfanin da suke da su a gidan mai girma Abdullahi Umar Ganduje, shi yasa na yi wa Tijjani sha'awar ya riƙe shugabancin jam'iyya.
Matashi Auwalu Waro mai zane ja'in kenan ɗan jam'iyyar APC Gandujiya. Shi kuwa Alhaji na Goda, duk da kasancewarsa ɗan jam'iyyar PDP, ya ce dole ne ya yi kiran wakilai da su yi koyi da salon wakilci irin na Sanata Barau I Jibrin Maliya ta fuskar kyautatawa al'umma ba tare da gajiyawa ba.
Abin da mai girma Sanata Barau Jibrin yayi wa 'yan siyasa da al'ummar jihar Kano, ina gode masa kuma ina yaba masa. Irin wa'annan abubuwa aka rasa, shi isa kaga mutane suna ta abin da suka ga dama. Irin wa'annan makarantu da ya je a local government ɗinsa guda 13, irin abubuwan da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yake nan a local government 44. To kuma sai abin ya sake faɗowa kanmu 'yan ɗariƙa. Wannan abin da Barau ya mana gidan Ƙadiriya, ya je share guri a Turasul Islam, ya ce a je a gina wani waje wanda ya sa mana aiki na naira miliyan 200. Cikin kuma wannan miliyan 200 aka zo aka yi approval, aka kawo aikin naira miliyan 100 za a fara a yanzu. Har aka kawo mai girma jagoran mu, shugaban mu, Halifan Kadiriya na Afirka, Alhaji Abdulkadir Kariballahi, yayi godiya, mu ma muka yi godiya. Mu muridai ba za mu manta da Barau Jibrin ba, Allah ya saka masa da alheri.
Da an san ka ai kayi shura gurin ƙalubalantar Barau, anya babu wani abu a ƙasa kuwa?
Ni muridi ne na Shehu Abdulkadir Kariballahi, kuma aka zo aka yi abin da ya kamata mu yaba mu gode saboda irin wa'annan abubuwan da mai girma Sanata Barau yayi.
Can a baya baya abubuwan da zaka yaba masan ne da kake ƙalubalantarsa?
To ai abin a baya bai taba ni ba, yanzu abin ya taba ni, ya taba zuciyar al'umma, ya taba kuma al'ummar jihar Kano. Ka duba wannan gwamnatin da ta yi shuhura wajen yanka makabarta, wannan gurin namu da muke zikirin Juma'a muke amfasu, wallahi haramiyar kare da hanta kura.
Alhajiji na Goda. Da wannan kuma za mu ɗauki kalamai da ke bayyana ta bakin matashi Mustapha Salisu Fernandez, wanda ya zo yana shan alwashin fitar kunyar Gwamna Abdullahi Umar Ganduje bayan da kenan ya naɗa shi a matsayin mai taimaka masa na musamman kan ayyuka na musamman.
Godiya ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya dubi cancanta ta ibani wannan mukami na babban mataimaki na musamman ga gwamna akan ayyuka na musamman. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne, kuma alhamdulillahi irin gwagwarmayar da muke a kai za mu ɗora. Domin mu tsakaninmu da jama'a ba wani keken bera tsakaninmu da su. Kuma Allah kullum ina duba zuciyar ɗan adam. A daidai lokacin da gwamna ibani wannan mukami, sai gashi babban wato shugaban matasa na jam'iyya na ƙasa Barista Ismail Ahmad shi ma ya daɗa bani wani mukami a matsayina na memba na Conference Planning Committee da ake shiryawa na National Convention da za a APC. Kuma muna so mu gaya wa jama'a Mu tsakaninmu da su babu keken bera, abin da zai wushi za a yi. Mu dai muna so duk yanda dama take, yanda za a taimaki al'umman manzan Allah komai ƙanƙantarta, in Allah yadda za mu iya ƙoƙarinmu mu fidda a'i daga rogo. Kuma muna buƙatar a yi wa gwamnoni da gwamnati addu'a domin a samu ƙasar nan a kai ga tudun mun tsira.
Da an san kayi shura wurin fafutukar ganin cewa gwamnoni suna ɗaya daga cikin waɗanda suke kawo matsala gurin ci gaban rayuwar al'ummar ƙasa. Shikenan yanzu saboda ka samu wannan mukamin za a ce ruwa ta sha?
Mu burinmu ko wannan tsarin da muka shiga mun shiga ne don a taimaki talaka, amma duk abin da ba za a taimaki talaka ba kada Allah ya bani shi.
Mustapha Salisu Fernandes kenan, babban mataimaki na musamman ga Gwamna Abdullahi Umar Ganduje akan ayyuka na musamman. Shi ma dai Habibu Saddam Makwarari ya ce gwamnatin Kano ƙarƙashin Gwamna Abdullahi Ganduje ta yi rawar gani ta fuskar taimakawa waɗanda ibtila'in gobe ranar gidan mai ya shafa a nan Kano. Wannan ta sa yake jin cewar kamata ya yi masu hannu da shuni su ma dai su bi sau. Tunda dai aikin lada bai da yawa kuma bai da kaɗan.
Gode gwamnatin jihar Kano bisa kula da ta yi waɗannan wanda ibtila'i ya same su a gidan mai, to muna gode mata. Kuma gaskiyan magana 'yan kwamitin nan a sa ido a kansu domin su ƙara inganta wannan kula da aka yi waɗannan waɗanda ibtila'i ya same su. Kuma mai kira da attajiran jihar Kano da na Najeriya gaba ɗaya, da ɗan mai kara da ɗan mai yalo, kowa ya shigo wannan aikin gayyan domin waɗannan mutanen da gwamnatin jihar Kano ta ba su kula asibiti, ya dace a faɗaɗa kulawar ta baka domin kula a kai ta har cikin tukwanensu da makamantan wannan, domin abin da yake janyowa jihar Kano take zaune lafiya, ana tausaya dan mai kara, ana tausaya maraya, ana tausaya zawarawa, ana tausaya wanda ibtila'i ya same shi, yasa ga jihar Kano take zaune lafiya. To muna kira da kowa ya koyi da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma muna kira da gwaggo uwar kowa, ita ma ta kai hannunta cikin gidajen mutanen nan kan makarantar ƴaƴansu da matayensu da makamantan wannan. To ana ma fita ana nema ma yaya aka cika, ballantana ga ibtila'i ya samu mazajen su, wasu an mai da su gida an zaunar da su, wasu suna cikin asibiti. Idan gwamnati bata kai hannunta cikin gidajen nan ba, muna ganin cewa an babbaya da kura.
Maka ji ana cewa dama gwamnatin ta gaza a gurin yin abin da ya dace a kansu waɗanda suka haɗu da wannan ibtila'i.
Ina gaya maka ko ta gaza ko bata gaza ba, muna nusar da ita wannan namijin ƙoƙarin da ta yi mu mun gani, to ta ƙara ta ninka.
Wannan namijin ƙoƙari
Ina gaya maka shi dan ada ba abin da ba zai iya cewa ba, gwamnati ta yi iyayenta.
Habibu Saddam Makwarari. Daga makwararin kuma za mu leƙa yankin Jahun ɗin jihar Jigawa domin ɗaukar kalaman Idris Ibrahim, wanda ke fayyace cewar 'yar manuniya ta daɗe da tabbatar da cewar Malam Aminu Ringim shine jagora na haƙiƙa a siyasar jihar Jigawa, tare da zayyano irin dalilansa.
Siyasar jihar Jigawa, alhamdulillah, mun kalla amsa ta nuna tana ƙarƙashin jagorancin Malam Aminu Ibrahim Ringim, siyasa da kula. Ba don komai ba, irin cincirun dan al'ummar da na gani zuwa bikin ɗaurin aure da aka yi Malam Madori, wannan ta baiwa 'yan Jigawa amsa. Dan kowanne ɓangare ma a Jigawa ya yarda cewa jam'iyyar PDP tana ƙarƙashin Malam Aminu Ibrahim Ringim, ko kuma al'ummar jihar Jigawa sun yarda da tafiyar Malam Aminu Ibrahim Ringim siyasa da kulawa.
Wai da ku zauna gaba ɗayan ku 'yan jam'iyyar mana ku yi masalaha, tunda dai kuna kallo watakila farraƙun ce ta sanya ku a 2019 kuka sha ƙasa.
To ai ba wai farraƙu ba ta ita 2019, abinda yasa nake nuna maka magana shan ƙasar 2019, shi babban tsuntsun da yake tunanin cewa ya tashi ya rufe rana da wata, to da ya tashi sauka ya sauka akan itacen lalle, kaga ya faɗi babu nauyi. To wannan al'ummar da nake faɗa maka wannan, shi jagoran jihar Jigawa na yanzu.
Wane ne babban?
Shi wanda na faɗa ya san waye shi wannan babban tsuntsun. Dan haka shi jagoran jihar Jigawa na yanzu, gwamna Badaru Abubakar, ya ce yanzu Jigawa babu adawa, to ya san Jigawa akwai adawa, domin ya san akwai Malam Aminu Ibrahim Ringim iya nan iya jiransa 2023 insha Allahu. Shine yasa ya tafi wani ɓangare ya raba musu domin iya zaton wannan kawancen da suke cewa za su yi. To al'ummar jihar Jigawa sun riga sun kalla, sun lura, za su yadda da wannan kawancen dan Jummai da dan Juma din ba.
Su waye suka yi kawance?
Wanda suka yi kawance, shi wanda a magana kawance a jihar Jigawa ai a bayyana take.
Idris Ibrahim Jahun.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Duka-duka da wannan shirin na kowane gauta ya kammala a madadin Nasir Salisu Zango da dukkanin abokan aiki Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu da kuma Umma Suleiman, Khalid Muhammad Shatima da na gabatar nake cewa a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, murya jama'a.